Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'ar wannan gida namu, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan lokaci. Idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, subscribe, like, share, wannan shine abin da zai baka damar idan mun ɗora sabon karatu zaka gani, ka ɗauka ka amfana. Yan uwa na ƙasa ƙasa da kuke ta fatan alkhairi, mu ma mune muku fatan alkhairi. Da wa'anda suka ɗauki alkhairin suka aikata da kansu, da wa'anda suke ɗaukar amanar aiki su danka a hannunmu ma'aikata musu su ga alkhairi suke fatan alkhairi, to ma mune muku fatan alkhairi a wannan gida namu mai albarka. Yawwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan gida namu, babban abin da muke ƙara jaddada muku, muke muku tajdid a kai, shine ku danna mana subscribe, like, share. Wannan shi zai ba mu ƙwarin gwiwa cewa eh lalle kuna amfana da abin da muke ɗora muku, sai mu sake ƙoƙarin ɗauko manya-manyan abubuwa mu ɗora muku akai. In dai matsala ce kake da fama da ita, kana kasuwa kullum, ga kasuwa kana yi amma kuɗi sun ƙi taruwa a hannunka. Kuɗi kullum kai ne kana kasuwa, kuɗi sun ƙi taruwa, kuma kowa ya yarda kana kasuwa, kuɗi amma sun ƙi taruwa a hannunka. To insha Allahu, to wannan matsala ta kan Allah yadda ƙarshen ta ya zo. Yadda za ka yi ka magance wannan matsalar shine muka ɗauko cancakat muka zo muke muku bayanin don mutum ya ɗauka ya amfana. In dai wannan ne, to abin da ake nema ana samun farin ƙyalle ne, ana rubuta masa alam na sharaha ƙafa 7. Domin jaye da mi'ara da suke cikin alam na sharaha za ka buɗa ciki, sai ka sa sunanka kai wanda kake buƙatar wannan taruwar kuɗi a gunka. Ana buƙatar kuma a samu a duba ma burjinka. In aka duba burjinka, a duba wane tauraro ne da kai. In aka duba wane tauraro ne da kai, sai a ɗauki lambobin tauraron sai a saka a ciki. A sa sunanka kuma a sa lambobin tauraronka. Sannan a saka sunan aikinka ko sana'anka a ciki. Idan aka saka, sai a je a nemo turaren ruhul jinni. In aka nemo turaren ruhul jinni, shikenan sai ka zo sai ka kunce wannan turare na ruhul jinni. Wannan alam na sharaha sai ka yayyafa mata. Yawwa, idan ka yayyafa mata a jikinta, to insha Allahu aiki ka taho gangara, saboda daman aiki ne ba mai wahala ba. Insha Allahu muka ɗauko mu sa muku don ku gani ku amfana. Shikenan ka yayyafa wannan turare na ruhul jinni, sai ka zo ka yi alwala. Idan ka yi alwala, sai ka ninke wannan kyalle a gabanka. Idan ka ninke shi a gabanka, sai ka shashafa wannan turare a jikinka, ka yayyafa akan sallayar da za ka yi sallah akai. Kuma za ka tada nafila raka'a biyu ake yin ta. Raka'a ta farko bayan Fatiha za ka karanta alam na sharaha 313. Ta biyu ita ma alam na sharaha 313. Kaga zai ka zo ka yi sallama. Kana da alam na sharaha abin da ta kama, kana da 616 kenan, a da 26. To shi kenan sai ka yi sallama. Idan ka zo sai ka yi addu'a a kan harkokin da kake, Allah ya buɗo alkhairai. Shi kenan sai ka tashi wahe gari, sai ka nemi fararen zakaru guda 5, sai ka yanka, sai ka bayar sadaka. Amma kowanne kan kar a ci, kar a ba da shi, yanke shi ake. Sai a sassa kowanne kayuwa a cikin farar leda daban-daban, sai a zira su a cikin wannan kyalle, saboda kar su ɓata wannan kyallen da jini da kai rubutun alam na sharha. Sai ka nannaɗe su gu ɗaya, sai ka je ka samu babban gidan tururuwa, sai ka tona rami, sai ka saka wannan abu, sai ka mayar ka binne. Idan ka mayar ka binne, in ka dawo sai ka nemi ɗanyar gyaɗa mai ƙwanso wacce ba a soya ta ba kuma ba a ɓare ta ba, ɗanya. Yawwa, sai ka ɗauka, sai ka bi yara ƙanana ƙanana ka dinga ɗan danƙa musu. Ana iya yin ɗan canjin yan biyar biyar haka, ka ɗauki naira 5 ko naira 10 da ya danganta da damanka. Sai ka danƙi wannan gyaɗa ka ɗan haɗa da wannan kuɗi, sai ka danƙa wa yaro. Kaga zai ta murna. To buƙata ta biya, ijaba ta samu a cikin abin da ake nema. Bijahi sayyidul wara sallallahu alaihi wasallam. In dai an yi wannan, to za a dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Subscribe, like, sharing shine alamar zaka.